Taƙaice zan baiwa shugabannin Najeriya shawara dangance da abubuwan da suke gudana tsakanin Nijar da Najeriya. Dan shi ɗan adam yana da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka ma'ana aka taɓa shi, aka yi mishi wani abu, to aka ce ya yi hushi, ya nuna bai ji daɗi ba. Amma in aka roƙe shi kuma aka ba shi haƙuri kuma ya haƙura, muddin bai haƙura ba kuma ya zama shaidani. Me nake so in ce a nan? Najeriya, mutanen Najeriya ɗaiɗaiku daga ciki, dangance da wannan magana da shugaban ƙasar Nijar ya yi, shi shugaban ƙasar Nijar, yadda muka fahimci maganar tashi, kamar ya ɗauki kamar makwabcin shi wanda yake ganin daga wancan sharan gidan shi akwai wata matsala wadda ko katangar shi za ta zube ko waɗansu abubuwa wanda ya kashi Allah ya sa bai gani ba, kuma sai ya ce to daidai guri kaza a guri kaza ku je ku bincika, akwai abu kaza yana iya faruwa a jikin gidan kawa ne. To yanzu mutane sai suka yi mummunar fahimta, suka fito suka faɗa shugaban ƙasa guda wanda yake riƙe da mutane aƙalla yanzu Nijar za ta samu population, yawan mutane daga miliyan 27 abin da ya ƙasa. To kaga ai mutanen ba kaɗan ba ne a taƙaice, kuma ƙasar nan tana da faɗi mai yawa daidai gwargwado. Kenan a nan da aka yi haka, ba irin wannan amsar za a kurka bashi ba, ma'ana kowanne ya fito ya ce wannan zancen da shugaban ƙasa na guri kaza yake ƙarya yake. Har aka samu wani karen farautar 'yan siyasa wanda ni a nawa fahimta shugabannin Najeriya su suka ɗare mishi gindi har yake cin mutuncin shugaban wata ƙasa makwabciya. Kowa ya tashi sai faɗa abin da yake faɗi. Ya kamata shawarar da nake so in ba da, misali kamar yanzu wannan makaɗi maroƙi karan kowa, tunda shi makaɗi maroƙi ai karan kowa ne. Tunda in ka zo da nama za ka bai kowane kare, ai zawa zai yi ka bashi, kuma kowa kake bai taɓa ganin ka ba kare in ya ka kai mishi abin ga ka biyo ya ji kamshin nama wannan ka ajiye ɗauka zai. Kenan shi wannan a nawa fahimta kare ne, lalle bai kamata a biya shi ba, amma ya kamata a biya shi. Suwa suwa ya kamata su biya shi? Masu hankali irin nashi. Su zazzagi uwarshi, in ya ji ciwon uwarshi ya ji ciwo, su farfaɗi maganganu. Bana goyon bayan a zagi wani ko a haɗewa wani mutumin Nijeriya magana, wallahi bana goyon baya 100%. Amma wanda ya taɓa ka, to ka taɓa shi ba laifi ba ne. In mutum ya yi maka abu, kai zaka in ka iya haƙuri ka yi haƙuri, in ba ka iya ba kuma ka rama daidai abin da ya maka. A nan abin da nake so in ba da shawara akan shugabannin Najeriya, su ne ya kamata su kirayi Rarara su rihe shi. Mutanen Nijar su ji an ce ai Rarara gwamnati ta kama a rihe shi, kuma an mushi wulakancin da baya tamani. Me yasa za a mushi wannan? Saboda a kashe wuta. Dan ita doka, yadda ka san gidanka akwai doka, to gidan kowa akwai doka. Muddin baka kiyaye dokar gidanka ba, to makwabcinka ba zai kiyaye dokar gidanka ba. Kai ne da kanka ya kamata ka kiyaye dokar wannan. In ba ku mance ba, na taɓa yin wani tsokaci akan Ɗan Bilki Kumanda. Na ce mu a nan ƙasar ba zai yiwu ba mutum ya kafa kyamara ya zagi shugaban ƙasa. Yanzu Raran wannan wa maganar so da ya ɗauka Cani ba ma mutum ba ne, wani cin mutunci ya huce wannan tsakani da Allah. Kenan anan ana abin da nake so in ba da shawara ga hukumar Nijeriya, saboda dukkan wannan fitinar hukumar Najeriya ta haddasa ta. To shine a nan nake ganin wato shugabannin Najeriya ya kamata a ce sun sa ido a duk irin waɗannan abubuwan. Dan in ba haka ba, mutanen zamani za su ɓata wannan mu'amalar ta take tsakanin Nijar da Najeriya. Ko ba ta ɓaci ba, ka cokam ta ɓaci, to za ta samu 'yan rauni, za ta samu 'yar matsala. Yanzu ka diba ga shugaban ƙasa wanda mutanen nan da ya Cani ya zo shi, tsakani da Allah ban ce maka ba kashi 100% suna son Cani, saboda akwai wanda aka timbike. Amma ni na ɗebe shakku, ƙaramin takadiri kashi 80 cikin 100 wallahi suna goyon bayan Cani, 80 cikin 100. Wannan in takaita maka ne.
Kenan yanzu mutum makaɗi ya fito a haute voix, ma'ana a réseaux sociaux, duniya kowa ya ji. Ni gani nake wannan cin fuska ne. Ba mulkin demokarasiya, mulkin demokarasiya fa ni ana wa fahimta ba ho mulki ba ne. Turawa ne suka shirya abinsu a ɗaki yadda za su cutar da ku, suka kawo suka baku, ku kuma kuka runguma. Yanzu Nigeria ai demokarasiya kuke, wani bala'i ne bakwa ciki? Menene ake yi wanda ba ku sani ba? Sai a cinye mutum ma a Najeriya ba a sani, shugaban majalisa ma bai sani ba. Shugaban ƙasar ku ƙwaya tal sai ya tashi ya je ya yi abu shi kadai. Nigeria tana da population na mutane sama da miliyan 150 ko 170 ko 200 da wani abu na shafa ma. Kenan kaga wannan abubuwa ne wanda suke buƙatar sawa hankali a ciki. Duk wanda ya tashi ya san, wanda ya kai daga shekara 65 zuwa ya san Nigeria da Niger uwa ɗaya uba ɗaya ce. Arma-arman da aka yi a wannan tsakanin, Allah kaɗai san iyaka, sun kai ƙasa guda. Kenan kawai a samu wani saboda biyan buƙatar wani ya zo ya kunna wutar da in ta kama Allah kaɗai zai iya kashe ta. Kenan anan ni abin da nake so mutane su fahimce ni, musamman masu mulkin Nijeriya, Allah ya sa wannan magana ta isa ga masu mulkin Najeriya. Su ne nake ƙorafi a kansu, kuma su ne nake ba su shawara. Idan talakanka ya yi abu, musamman ya shiga harkar da ba tashi ba, ya ƙetare ƙasa, ya shiga wata ƙasa, ya ci mutuncin mai mutunci kamar shugaban ƙasa. Ni a nawa fahimta, wato in Tinubu bai magana ba akan wannan maganar, to ya kamata a ce mai magana da yawun Tinubu ya fito ya yi Allah wadai da Rarara, ya tsine mishi albarka da kanshi. Wallahi dan Nijar ba mai fitowa ya ce wani abu, a fahimta ta, a tunanina. Ya fito ya ce wallahi Tinubu, Rarara, abin da kai wa mutanen Nijar, mu a namu fahimta kamar Tinubu kawa, amma tun da haka ne za mu tsine maka albarka, ko kuma su tura a kama. Ya fito ya yi maganganu masu fa'ida na kashe wuta, a ce to lalle wa'annan mutanen ba sa goyon bayan shi. Amma yanzu wani fahimta shi zai gane Tinubu ko kuma gwamnatin Tinubu ita ta sa Cani, Rarara yawa Cani cin mutunci. Kenan tunda gwamnati ta sa maroƙi, makaɗi, wanda Allah ma ya tsine mishi albarka, astaghfirullah, Allah ne ya sa abincin shi ne a nan. Astaghfirullah, ba niyya ne in zagi ba. Ya fito ya ci mutuncin shugaban ƙasa guda a tarihin duniya, kun taɓa ji wannan ƙasar ta ƙyale mutumin wannan in ba Najeriya ba? Kaga wannan abun yana buƙatar tunani, yana buƙatar nazari a nawa fahimta, saboda shi rauni tun yana ƙarami ake famar a yi mishi magani, kar ya zama gyambo wanda zai kasa warkiya, a nawa fahimta. Don ina so zan dakata a nan saboda maganganun kar su yi yawa, amma ina ba da shawara, ina ƙara ba da shawara, don Allah a riƙa duba irin wayannan abubuwan. Kuma na taɓa magana a baya na ce muku ni ɗan ruwa biyu ne, ma'ana ni rabi na Nijeriya ne. Yanzu haka ina da gado a Najeriya, kuma rabi na Nijar ne, amma yanzu da iyalaina da komi takarduna ɗan Nijar ne. Kenan kaga in fitina ta taso, kaga ƴan uwana ba sa zo ba su gani, ni ba na je ban gansu. Yanzu wannan ƙaramar fitina ce. Ya kamata in abun wannan ya taso, shugabanni, yanzu wannan abun da yara suke yi a taƙaice a Nijar, suke zage-zage, har suke zagin har Tinubu, har Tinubu na ji wani ya zage shi, ba na goyon bayan wannan. To wallahi rashin ku maganar ku ce, ku masu mulkin Najeriya, ku maganar laifin ku ne. Na farko, mutanen nan sun zo sun ci amanar Nijar, kun je kun ba su mafaka. Me zai hana ko ba komi mutanen Nijar su zargi masu mulkin Najeriya? Ai fitinar mu da Najeriya ba tsakanin ni da talaka ba ne, amma in ta girma sai talakan ma sai a goga masa. Kenan ya kamata tun da wuri a ɗau mataki a kashe wannan wutar, a kashe ta saboda zama lafiya. Hausa suka ce ya zama dan sarki. Duk bala'in da ya shahi Najeriya ya shahe mu. Yanzu kaga wa'annan abubuwan Da Cani ya hudi, an yi ta cewa ƙarya ne, an yi ta cewa ƙarya ne. Kaga shugaban horon shi da ya fito ya hudi, ba ku fito ba kuka ce ƙarya ne. Kaga wannan ai abun kunya ne a fahimta ta. Dan uwanka musulmi yayi magana, ka ƙaryata shi. Bai hude tsinanne, makiyin Allah, makiyin annabi, ya huto ya magana, kai shiru, ba mai magana. Da ministan watsa labaru da wane wani rubado da waye, duka da suka yi maganganu, akwai wanda ya huto ya ce wannan maganar da Macron ya yi ƙarya ce? To wannan ya kamata a ce irin wayannan abubuwan a taso a zo a yi maganar da wuta za ta mutu. Assalamu alaikum, zan bar ku a nan sai an jima.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.